Bari shirin ya faro daga can jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, inda jigajigan 'yan siyasa na ci gaba da tsokaci kan lamuran da suka shafi harkokin siyasa. Kwanan nan jam'iyyar nan na NNPP mai kayan marmari na ci gaba da janyo shugabannin ƙananan hukumomi da ke ƙarƙashin inuwar APC, inda suka koma NNPP yanzu haka. Wannan dai na faruwa ne tun bayan da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi nasara a kotun koli. Shugaban matasan jam'iyyar NNPP, Ambasada Muhammad Awal, ya bulla cikin shirin Kowa Ya Ɗibo da Zafi Bakinsa, inda yake tabbatar da cewa yanzu ma suka fara, inda ya janyo 'ya'yan jam'iyyar APC a jiki ne zuwa jam'iyyar su ta NNPP.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ambassador Muhammad Awal Musa, shugaban matasan jam'iyyar NNPP ta Najeriya.
To a gashi rahotanni sun balla daga jihar Kano, ana nuna cewa kusan wasu ƙananan hukumomi guda biyu sun ƙara ficewa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ku ta NNPP mai kayan marmari.
So kamar yadda manema labarai, mai neman labarai ke tambaya akan wannan bayanin da kake ji, abin da ke faruwa a Kano, dole ka yi tunanin wannan abubuwan su faru, ba ma Kano ba, Najeriya baki ɗaya. Saboda in ka duba yadda abubuwan da muka yi ta mutane alkawari a Najeriya cewa idan suka ba mu Najeriya, muna da tanadi wanda insha Allahu za mu daidaita wannan ƙasa tamu daidaicin da kowane ɗan Najeriya zai ji daɗi. To ba su bamu ba, sai mutanen Kano suka ga cewa mun cancanta, sai suka bamu. Wanda shine yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan mu na jihar Kano, yake aiwatar ma mutanen Kano wasu ayyuka wanda suke tunanin yana kan saita Kano, wanda duk wani ɗan kishin Kano dole ya tunanin ya zai ba shi goyon baya. Yasa kake ganin cewa mutane da dama za su bar tsofaffin jam'iyya ta APC, wanda suke tunanin sun kawo ta domin su samu canji, amma canjin da suka samu, sai suka samu canji ne na bala'i, canji ne na masifa, canji ne na talauci, canji ne na wahala. To suke tunanin cewa to dole ne su tattara kayan su, kwarkwasa su, su koma wannan jam'iyya mai albarka, ganin yadda shi Injiniya Abba Kabir Yusuf gida gida, gwamnan Kano, yake gudanar da tsarin mulkin shi, wanda shi ne wannan tsarin tafiyar mu, inda mun samu Najeriya ga ita ma Najeriya haka za mu ta domin mu ga cewa ta ci gaba, an samu zaman lafiya mai dorewa da tattalin arziki.
Akwai wasu hikima ne da jam'iyyar NNPP ke bi wajen kamo waɗannan shugabannin jam'iyya wanda suke ƙarƙashin jam'iyyar APC?
Babu wata dubara yanzu. Mutane ne suke ma kansu karatun tana saboda halin da suka samu kansu. Da idan muna bin su muna gaya musu ku zo, ku zo ga mafita, suna ganin cewa a wata hikima, ganin abin da ke faruwa ne a ƙasa, sun tabbatar da cewa a yanzu halin da ake ciki babu mafita a gare su banda su zo su shigo wannan tafiya, domin su ga cewa tun da sun ga lalle abin da muke gaya musu cewa idan suka muna za mu masu ga ayyukan da za mu masu, kuma suka ga ayyukan nan suna faruwa a Kano, shi yasa suke ganin cewa suke baro jam'iyyunsu, domin sun tabbatar da abin da muka faɗa suna cikawa, ga cewa mutane suna biyo. Babu abin da ya wuce gaskiya. Gaskiya muka ce za mu musu, kuma sun ga cewa tabbas ga muna aiwatar da gaskiya, shi yasa kake ganin mutane suna wanda suna baro fatukan su, suna zuwa domin su ma su ga cewa gaskiya ta tabbata.
A yanzu haka 'yan Najeriya da dama suna ta korafe-korafe kan gwamnatin jam'iyyar APC sakamakon halin rayuwa da aka shiga. Me za ka ce akan wannan ɓangare?
To, kamar yadda kullum muke magana, mu adawan mu ba ta cin zarafi ba ne, ba ta cin mutunci ba ne. Ba ma cin kowa, ba ma cin zarafin kowa, amma mukan faɗi abin da yake daidai ne. A nan mu ba za mu a shi ma, kamar yadda kowa ya sani, shugaban ƙasa da kanshi da wasu makarabin gwamnati da ke cikin gwamnati suna hitowa suna ba 'yan Najeriya haƙuri, halin da kowa ya san halin da Najeriya ciki. To muna nan muna masu jin sauraron su na cewa mu yi haƙuri, lallai canji zai zo nan ba da daɗewa ba. To muna nan muna jiran mu ga wannan canji. Idan muka jira lokacin muka ga cewa 'yan Najeriya, Najeriya tana son ta shiga wani halin ha'ula'i wanda ya wuce wannan, to hakika za mu fito kanmu da kwarkwatan mu, mu ga cewa yadda za mu fushi Najeriya domin mu mai da ita hannun wanda ya kamata sai ta muna Najeriya da zaman lafiyar da muke nema da talauci, tattalin arziki ya dawo ma kowa, domin ita Najeriya ba in talauci yawa lalle akwai rashin zaman lafiya, wanda Allah ya yarda idan muka ga wannan hali shi wannan shugaban ƙasa ya kasa shawo kan wannan matsala, to za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa ya za mu zo mu anshi wannan gwamnati domin mu daidaita ya Najeriya kamar yadda kowane ɗan Najeriya ke fata a
Shugaban matasan jam'iyyar NNPP na ƙasa, Ambasada Muhammad Awal kenan ke baiwa 'yan Najeriya tabbacin samun shugabanci na gari idan suka karɓi mulkin ƙasar nan. To mu dawo nan jihar Kaduna.